Karatu cewa wasu cikin malamai suna ganin baya halatta a yi addu'a a cikin sujjada da wani yare sai dai da larabci. In mutum baya ji to ya zai yi? A kamar yadda muka ambata cewa wannan magana ce ta malamai wanda suka rabu gida biyu. Wasu malaman suna ganin baya halatta, suka kafa hujja da cewa ai duk aikace-aikace in dai da na baka ne a cikin sallah, in dai baki ne zai aiki ya faɗi abu a cikin sallah sai kaga larabci ne. Ce to kuma in abin da buƙatar ka ce kai, to kuma bai halatta kuma kai ka shigo da abin da ya saba da wancan abin na asali ba. Mun gane ko? Daga suke ganin cewa bai kamata mutum ya sanya wani yare a cikin lokacin da zai yi sujjada ba, zai addu'a ba. Da haka suka ce abin da ya dace shine yayi addu'a da larabci. In ma abin da aka fi so ne shine ta zama addu'ar nan ma'thura ce. An ce addu'a wal ma'thur shine wanda aka ruwaito manzo Allah ya taba koyar da ita, ko wata munasaba ta sa manzo Allah ya yi ta, to sai ya zamanto kai ma kai, sai ka samu albarkar wannan addu'a tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a da ita. Mun gane wannan ko? Tunda manzo Allah ya ce fa amma sujudu fajtahidu bid du'a, ita sujjada ku dage da addu'a a cikin ta. To amma wasu malaman suke ganin a ai babu komai, ba dai yare ba ne ba, ai tunda kayi da yaren da dama ai Allah ne bambanta yaran, ya bambanta wato yaren larabci da wani yare daban da ba larabci ba. Da haka dai yaren da ka iya in dai kana da buƙata kai addu'a da shi kawai. Ta ganin cewa babu bambanci tsakanin larabci da wani yaren ba larabci ba. To amma wancan kamar ra'ayin farko zai fi zama dalili ni a fahimta ta, saboda dalilan da suka kawo na cewa wato duk abin da ake faɗa a cikin sallah wanda ya tabbata za ga babu wani yare in ba larabci ɗin ba. Tare da cewa shi ma wannan ɗin ra'ayi ne wanda har sun kafa hujja da ayar Qur'ani da Allah yake cewa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya bambanta mu ba wai dan bai sani ba, yana sane da hikima yayi haka. To tunda da hikima yayi haka ba bambanci ba ne tsakanin wanda yayi balarabe da wanda ba larabci ba da wanda kaza, suke ganin duk ba bambanci ba ne ba. To amma dai a dage din a iya da larabcin zai fi fitar da wannan sabanin da ya zama. To don wanda ya ce za a iya da wani yaran ma ai kaga har larabcin ya shiga ciki kenan ko? Kaga sai mutum ya zama ya iya haka. Da haka abin da zai zama mafi shawara shine mutum ya dage ya zama ya koya ko da ku gwargwadon yadda zai iya addu'ar ne. Allah ta'ala ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wajen hankali da yake son za a bani dangane da wajen sallah. Musamman aka ce an yi je ruku.
Ina.
Akwai mutane da yawa za ga wani suna zuwa guje. Da yawan mutane za ga suna wannan kabbara rabin nan ba sa yi. Sai kawai wajen kaga wancan wajen sauri ya samu sallah ƙarshen kuma ya Eh, to ko akasarin mutane ana samun wannan
To. Sai zai rasa gaba ɗaya. To, a wato lalle wannan kuskure ne babba. Mutum ya zo yana so ya samu sallah. Kwaɗayin ya samu sallah sai ya sa ya to a guje an tafi ruku. Daga ya zo kawai sai ya yi kabbara ya tafi ruku, ba ruwansa da ya tsaya ya kabbara harama. Wanda in dai zai tafi wannan ruku'un kai tsaye ba tare da ya tsaya ya yi kabbara harama ba, malamai suka ce gaskiya ba ya da sallah. Saboda bai yi kabbara harama ba, ita ko kabbara harama a tsaye ake yin ta. Har malamai na fiqh suna gaya mana wal qiyamu laha ko da tsayuwa domin ita wato kabbara harama kenan. Sai ka tsaya mata, ko da ka zo ka tarar da liman a ruku'u, to sai ka tsaya ka fara kabbara harama sai ka tafi ruku'u. Ka tarar da shi yana zaman tahiya, to in ka tsaya sai ka yi kabbara harama a tsaye sai ka tafi zaman tahiya. Ka tarar da shi a sujjada sai ka tsaya ka yi kabbara harama a tsaye sai kuma ka tafi wannan amma dai ba za ka ce kai tsaye za ka zube ka bi liman a halin da yake cikin matsawar ba ka tsaya ka yi kabbara harama ba. Mun gane wannan ai. Abu ne mai muhimmanci a kiyaye shi. Kar kwaɗayin son a samu raka'a ɗaya ya zo ya ruguza mutum sallar gabaki ɗaya. Kaga maimakon a nemi a gyara gida gira an rasa idan gabaki ɗaya. Allah ya mana gaban katar.
Kabbara nawa mutum?
Ita kabbara harama zai yi ta musamman ita ta harama ce, sai kuma ya tafi ya yi kabbara sa ta ruku'u ko shikenan babu wani abin nan. Allah ya sa mu dace. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta farko, shin ya halatta irin yi sallah akan wani abu ko kan benci da mutane suke kai Hawa kan benci ko kan kaya.
To To.
Ya halatta. Sai tambaya ta biyu, idan ka zo yin sallah a ƙasa ko siminti, ba sai ka tantance najasa wajen ko kawai za ka iya sallah a ƙasa?
Idan mutum ya zo babu gurin da zai to sallah a ƙasa, dole sai akan bisa ko tudu. Wannan ba laifi ba ne ba, domin ga hadisi mun karanta manzo Allah yayi sallah akan mimbari. Mun gane ko? Sai malamai suka ce tunda abin nan manzo Allah yayi hakan ne da larura, ma'anar larura shine dan ya koya wa mutane, ita ce larurar. To haka in wata larurar ta ƙara kamawa a hau saman wani guri domin a yi sallah, suka ce ba laifi, amma fa sai da sharaɗi in ƙasan babu wani guri da mutum zai sallah a gurin. Mun gane ko? Wannan shine abin da ya kamata a kiyaye. Sannan batu akan mutum ya zo zai sallah a ƙasa ko kan siminti, matsawar babu najasar da aka ganta aini, wato gata ga shatinta, gata nan ƙiri-ƙiri, ba a kawar da ita ba, to mutum bai kamata ya sallah ba. Amma in dai an kawar da ita, ba alamunta, babu danshinta ko wani abu da yake nuna gata ɗin, to mutum ya sallah ba komai. Mun gane ko? Wannan shine abin da ya kamata. Allah ta'ala ya fito. Wa alaikum assalam.
Game da furta wani da a cikin sujud. Wato ko ta rana muna sallah a masallaci a wurin kasuwa.
Na'am.
Kuma ji wani a cikin sujudar sa shi abin da yake ambato kawai kuɗi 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 Allah ba shi.
Allahu akbar. Kaji fa. A cikin sallah sai kuɗi kuɗi yake ambata.
Musamman misali yanzu wanda shi da ya dage magana kuɗin nan. Zai je ya koyar yadda ake faɗin kuɗin ne da larabci ne. Ya koma yana fita ko ne ya faɗi kuɗin ne.
Shi sanya a nan hikimar malamai ta cewa mutum ya samu addu'a ma'asura daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan bigire yana da muhimmanci. Fada ya je sai kuɗi yake ta faɗa, yana ta faɗa kuɗi kuɗi a cikin sujjada, shi buƙatar kuɗi yake yi. To kaga inda zai fi da sai ya roƙo ya addu'a wadda manzo Allah ya koyar na mutum ya samu arziki mai albarka. Kamar ka Annabi da yayi addu'a, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban. Kaga rizqan tayyiban, arziki mai albarka, mai tsafta. Amma ka nemo ka samu kuɗi kuma ba tsafta, ba albarka, ba kwanciyar hankali, to kaga ina amfanin wannan addu'a da yi. To da haka kaga rizqan tayyiban, amalan mutaqabbala, irin wa'annan addu'o'i to mutum sai ya samu yana da buƙata addu'a sai ya saka su. Sai kaga sun zama sun hada duk abin da yake so da ma wanda baya addu'a din, sai ga Allah ya amsa masa. Amma ka keɓance wata buƙata guda ɗaya, ƙarshe sai kaga ita wannan buƙatar ta zo kuma la Allah abin da ake nema din ba a samu ba. Da haka abu ne da ya kamata mutum ya kiyaye, sai a ji a nemo wata addu'a, don manzo Allah sallama za ga duk addu'o'in da yake sai ga suna tattare da wasu ma'anoni masu faɗi. To in ka je ka riƙe su kana yi, sai ka ga faɗin ma'anarsu ya shiga cikin abin da ka roƙa da ma wanda baka roƙa ba, ka samu albarkarsa. Allah ya samu dace.
Kamar mutum idan ya yi sujada, to zai iya cewa rabbana atina fid dunya, ko kuma dole ba zai iya cewa ba, sai dai canza da wani abu?
Wannan matsalar mun tattauna ta a karatunmu da ya gabata. Mutum idan ya zo addu'o'in da suka zo a Ƙur'ani, shi mutum zai iya addu'a da su lokacin da ya sujjada ko ba zai yi ba? Wanda mun ce wasu malaman sun kawo sun halatta wannan. Sun ce ai saboda ba da nufi ne ya karanta Qur'ani yayi addu'a ba, dama manufa addu'a ko mun san innamal a'malu binniyati ko? Niyya take hukunta abu. Tunda ba da niyyar karatun Qur'ani ya ba, shikenan yanzu niyyarsa ce za ta hukunta abin da yayi. Wasu malaman suke ganin a tunda manzo Allah ya game cewa an hana ka in karanta Qur'ani, ga kuwa karatun Qur'ani waccan ma Qur'ani ne, zaka shi ma zai shiga ciki. Sai suka ce abin da yafi shine mutum ya bambanta na Qur'anin da wanda yake addu'a da shi, ko da da ƙara wani lafazin ne. In ya zo rabbana atina, ka ce Allahumma atina ko Allahumma rabbana atina, ka ƙara dai Allahumma, kaga Qur'ani bai zo da Allahumma ba.
Ita wannan addu'a ai ta zo ma a hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma
atina fid dunya hasana. Eh, wanda hadisin Anas ba, ƙwarai da gaske mafi yawan addu'a da manzo Allah yake, kaga sai ya ɗauki wannan yayi abin nan. To koda ba ita ba, irin addu'a da ta zo a Qur'ani kamar rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi rabbi ghfirli wa liwalidayya, ko kaga duk wannan sun zo a cikin Qur'ani. To inda a ce zai ɗauki wannan, to in mutum ya ƙara da wani lafazin domin ya bambance shi, suka ce wannan ba laifi ba ne ba. Mun gane wannan ko? Allah ta'ala ya samu dace. Za mu tsaya nan insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.